Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Rayuwar Zainab. Wai Daddy Prince ina ne har su su uku suke yi min wata magana da hankali na ya kasa ɗauka, domin dukansu da ango suke kira na wai zan yi auren sirri. To ta yaya ma za a ce zan yi aure ni ina Dubai, matsayina na ango, amarya na Najeriya? Hasali ma ni wannan maganar rubbish kawai nake kallon ta Daddy, amma because abokanai na har su uku suka yi min zancen, shi yasa har na ji wani ɗar a raina na kira ka Daddy. Munif ɗin ya ƙarasa zancen, wanda sai a lokacin Daddy ya yi firgigit ya tashi a zaunen da sai a lokacin ya tuna kitimurmurar da suka shirya shi da Alhaji Labaran ɗin. Zama ya gyara gami da zara ido, sannan ya ce, "Kaga Munif, ka share duk wannan zancen, ba wani magana angwanci a kanka. Haba, wannan zancen ma duka shirme ne, bana son ka sake saurarar kowa da shi. Kawai nan da 2 weeks ɗin idan ka dawo, insha Allah zaka ga komai na surprise ɗin da na shirya ma ni da mominka. Sannan zan fayyace ma komai akan wannan maganar angwancin da suke yi maka. Ko da wani ma zai sake zo ma da wannan batun, to ƙarya ne, kuma baka da alaka da wani angwanci, kaji?" Numfashi Munif ɗin ya sauke, sannan ya zauna su ƙarasa zancen nasu har suka yi sallama. Tabbas ya yarda da zancen daɗin nasa, amma kuma a wani ɓangare na zuciyarsa na ayyana masa ko dai akwai damuwa. Amma a haka dai ya share zancen ya ci gaba da sabgoginsa da ke gabansa, wanda duk da haka da yawa wasu daga cikin abokanansa da wasu daga cikin danginsa da suka samu labarin auren sun ci gaba da yi masa maganar, amma a haka ya ci gaba da sharewa, ya kuma ƙudurce a ransa ko da ta tabbata cewa da gaske daɗin ya sa auren ya yi masa a cikin surprise ɗin sa, to zai haƙura ya karɓa. Amma kuma me yasa Daddy zai yi masa haka, sai ka ce wani ɗan ƙauye? Don tabbas ya san akwai lauje a cikin naɗi da ƙamshin gaskiya a wannan sha'anin da ke faruwa, kuma sannan dole yana da alaƙa da shi, wanda ko ba komai dama ya san Zainab ɗin yarinya tana da kyau da mutunci gami da kunya, amma babu dalilin aura masa ita haka kurum. Bayan kwana 2, wanda yau ne ta kama ranar ɗaurin aure su Zainab da Sumayya da angwayen nasu, an yi ɗaurin aure da shagalin biki a cikin nishaɗi da farin ciki. Tabbas yau burin Daddy ya cika a duniya, wanda a wurin ɗaurin auren ita Zainab ba a ayyana sunan mijin nata ba a bayyane, sai aka ɗaura shi da sunan Labaran, wanda suka ayyana da cewa shine cikakken sunan Munif na gaskiya. A haka dai ba tare da kowa ya kawo komai a ransa ba aka gama ɗaurin auren na Alhaji Labaran ɗin da Zainab, ba Munif ba. Ita kuma Sumayya da angonta Aliyu, sannan aka yi liyafa, aka ci aka sha mai kyau, wanda Alhaji Labaran ɗin shi da Alhaji Bashir da Alhaji Sani da Malam Almustapha sai farin ciki suke da tsadaddun kaya a jikinsu, wanda sai barka da arziki ake yi ma Alhaji Labaran, ana taya shi farin ciki da Allah ya nuna masa auren 'ya'yan nasa su biyu, wanda ashe ba su sani ba shi kansa ba uban amare ne ba, kawai angon ne da kansa. A haka aka sha shagalin biki aka watse, wanda bayan sallar isha ne Alhaji Labaran shi da aminansa da kansa suka kai Sumayya har ɗakin mijinta, wanda ita kuma Zainab suka ayyana gobe ne ranar da za su tafi a garin na Kaduna su kai ta da kansu ita ma, wanda wannan dalilin ne kawai zai saka ba wanda zai yi yunkurin dole sai ya bi su kai amarya, wanda sai daga bisani idan ya bayyana manufarsa a wurin Zainab din da kowa ma ta karɓe shi a matsayin miji, komai ya lafa, sannan zai ɗauki wanda ya kamata ya kai su a wurin ta ɗin ya kai. A haka kuwa a washe gari Alhaji Bashir da Alhaji Labaran har da Alhaji Sani su uku sai na ji makawar Zainab ita da Hafsat da suka ɗauka cewa da su kawai ake buƙatar yin tafiyar a matsayin su na ƙawayenta. Da yawa mutane sun so a tafi da su, amma su Alhaji Labaran ɗin suka ce ba su da wannan tsarin a lissafin yin tafiyar su, wanda a haka kuwa dole kowa ya haƙura. Sannan aka shirya Zainab ɗin na kuka tamkar za ta ɗauke wuta, suka kama hanyar su ta zuwa Kaduna domin kai Zainab ɗin dai kamar yadda kowa ya sani, wanda kuwa gashi a cikin tawagar ta tafiyar har da uban ango wato Alhaji Bashir ɗin, wanda shi yasa mutane suka ga tafiyar ta yi armashi sosai, kuma hatta iyayensu kansu duka a haɗe yake. A haka kuwa Allah ya kai su a Kaduna cikin aminci, suka sauka lafiya har cikin tangameman gidan da Alhaji Labaran ɗin ya ƙawata saboda Zainab ɗin. Gidan babba ne amma ba cancan ba, sannan babu wani abu guda ɗaya wanda Alhaji Labaran ɗin bai saka a gidan ba, tun da ɓangaren furnitures har zuwa kayan kicin, lausassun kujeru da kafet manya na alfarma. An yi ma gidan ƙawa da fulawa a cikin falon masu kyau da ɗaukar hankali, ga manyan labulaye na ji da faɗa a cikin gidan, na'urar kallo wato talabijin da na'urar sanyi ta AC, sai Baza aiki suke gami da fitar wani lallausan ƙamshi mai daɗin shaƙa da ya gama baje duk ilahirin cikin gidan tun daga shigowa harabas, wanda daga ɓangare ɗaya kuma Alhaji Labaram ya tanadi mai gadi ya saka a cikin gidan mai suna Kallamu. Sannan akwai mai aiki tsohuwa, ko na ce dattijuwa, da za ta kai kimanin shekaru 50 a duniya, ita ma da Alhaji Labaram ya ɗauka domin yin wasu aikace-aikace da kuma kula masa da Zainab ɗin idan baya a gari, kasancewar ya san yanzu dole komai nasa zai kasu biyu, a Kano da kuma yanzu a Kaduna. Sannan kuma ya shaida ma mai aikin matsayin Zainab ɗin a wurinsa a fakaice ta yadda za ta fahimci komai. Haka dai bayan sun gama hutawa, mai aiki Inna Hasida ta kawo musu abinci mai rai da lafiya, sun ci sun ƙoshi, sannan suka shiga zagayawa a cikin gidan. Komai ya ji masha Allah. Najima da Hafsa sai santin gidan su, kowaccen su na ji tamkar ma a ce ita ce a cikin wannan ƙayataccen gidan. Sannan kuma suna taya ƙawarsu farin cikin samun canjin rayuwa. Allah ya sa dai an dace. A haka dai suka saka wa ƙawarsu albarka gami da fatan alkhairi da samun zuri'a ɗayyiba, wanda a wannan lokacin ne Dadi ya sami kyautar kuɗi masu tsoka. Sannan ya ce da Zainab, "Zainab, mu za mu koma Kano ni da ƙawayenki da mahaifinki a yanzu. Sannan shawara ta guda ɗaya da kika sani wadda nake ta gaya miki batun yau ba kuma tun yanzu ba ita ce, don Allah ki kasance mace mai haƙuri a kowane hali kika tsinci rayuwarki. Duk abin da zaki gani yana faruwa da mutum a duniya, wallahi Zainab, dama tuni fararre ne, alƙalamin ƙaddara ya riga da ya rubuta, mu kawai muna ƙarasawa ne. Don haka nake so ki kasance mai haƙuri da juriya da duk tsanani sauƙin da zaki samu a rayuwarki a gidan mijinki ko a yaya kika same shi, domin kin san ba zan haɗa ki da abin da zai kasance da aibu ba a rayuwa. Duk wani al'ajabi da zaki samu a gidan nan da sauye-sauye, kawai ki ɗauka daga Allah ne. Na san dai kina da haƙuri, kunya, ladabi da biyayya da tausayi. To don haka ina umartar ki da ki kasance mai tausasawa da kwantar da wuya a wurin mijinki a duk halin da zaki samu kanki a cikin a wannan gidan, kin ji 'yata? Sannan zuwa wani sati sha Allahu Rabbi zan dawo Kaduna, sannan zan sake zuwa na ga a halin da kike ciki. Sannan insha Allahu Rabbi zan yi miki bazata da wata babbar magana da zan zo miki da ita da kuma surprise ɗin wasu abubuwa kamar yadda na ce da 'yar uwarki ita ma. Don haka Allah ya baki haƙurin zama. Ga mai aiki na za ta ɗebe miki kewa mai suna Hasi, za kuma ki iya kiranta da Inna Hasi. Sannan ga mai gadi can Kallamu, insha Allahu Rabbi za su kula da ke yadda ya kamata. Ki ɗauki Hasi a matsayin uwa a wurinki, ta dinga ɗebe miki kewa, sannan ta kula da ke a ɓangaren duk abin da kike so har zuwa lokacin da mijinki zai bayyana a gare ki." Dadi ya ƙarasa faɗa sosai. Zantukan na Dadi suka kashe ma Zainab ɗin jiki, a inda ita kanta take tausayin kanta na rashin kowa da za ta yi a nan ɗin hatta Dadi. Wasu siraran hawaye ne suka ziraro mata akan fuskar da ta yi saurin sharewa, tana sunkuyar da kyakkyawar fuskarta a ƙasa, sannan ta ce, "Ba komai Dadi, insha Allahu Rabbi zan yi biyayya wa mijina a duk lokacin da zai bayyana a gare ni, sannan zan zauna zaman amana da alƙawari da shi saboda Allah, zan kuma kula da shi a kowane ɓangare na haƙƙinsa daidai iyawana a kowane ɓangaren. Insha Allahu Rabbi zan yi biyayya a wurin Allah da manzansa da kai Dadi da mijina. Na gode sosai Dadi, ka cika mahaifi abin alfahari a cikin rayuwata. Kai uba ne da ba kowane 'ya'ya ke samun arzikin samu ba sai waɗanda Allah ya datar. Ka so ni a matsayin 'ya kuma ka kula da mu Dadi. Allah ya saka ma da aljanna, sannan Allah ya kai mu lokacin wanda zaka dawo din Dadi. Ina matuƙar farin ciki da hakan, tamkar na jawo lokacin tun kafin zuwansa. Sannan zan ɗauki Inna Hasi a matsayin uwa mai daraja a wurina. Na gode Dadi sosai." Zainab ɗin ta ƙarasa zancen tana fashewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya wanda Dadi ke ji har cikin zuciyarsa tamkar za ta buga. A haka dai da ƙyar ya jure a ransa da yake jin tamkar kar ya fita a gidan. A haka da ƙyar ya ja kafafunsa ya doshi hanyar fita, da ransa ya gama ɓaci da ganin hawayen na Zainab da baya ƙaunar gani, sannan ya ce, "Ba komai, ki kwantar da hankalinki, Allah ya zaunar da ke lafiya. Kun ga Najima, Hafsat, ku fito mu kama hanya kar yamma ta yi mana a hanya, ga Alhaji can yana jira nama." Yana ƙara zancen ya fice abinsa. A haka dai su Najima suka yi sallama da Zainab duk suna kuka, sannan suka fita suka shiga mota. Zainab na ɗaga musu hannu har motar ta kawo bakin gate. Kallon mu mai gadi ne ya dinka yi musu kirari da addu'a. 5,000 Alhaji Bashir ya ciro ya miƙa masa, sannan ya ce masa ya kula da ƙofa sosai da amaryar da ke cikin gidan, dan baƙuwa ce bata san kowa ba a Kaduna, dan kar ta fita sai face da izinin Alhaji Labaram ko kuwa tare ɗin suka fita. A haka ya amsa da, "An gama Alhaji, Allah ya sa ka fi haka, ai in dai dan tsaro kam za a kula da duk motsinta Alhaji, ai ina nan nan wuni nan kwana Alhaji, insha Allahu Rabbi ba abin da zai same ta sai alkhairi." A haka dai suka gama magana, Alhaji Bashir ɗin ya shige mota ya fizgi motar ta fita a gate ɗin, suka ɗau hanyar su daga Kaduna sai Kano. Bayan kwanaki 5 tun ranar da su Alhaji Labaram ɗin suka koma gida, ba abin da yake juyawa a ransa face tunanin Zainab, wanda a zahiri.
A yanzu take a matsayin matarsa, sai dai ita da wasu daga cikin mutane duk ba a haka suke kallon shi ba. A haka a koda yaushe yake fama da abin a ransa, sai dai kalubalen da ke gabansa na idan ya sanar da Zainab din sabon matsayinsa a wurinta yadda abin zai kasance. Amma a haka dai ya san dole sai ta bayyana a tsakaninsu, domin kuwa ya ƙudurci aniyar jibi idan zai koma garin na Kaduna, sai dai duk yadda za a yi a yi, amma dole za a yi ta ta ƙare, domin zai feɗe mata biri har wutsiya ya sanar da ita matsayinsa a wurinta, sannan ya bayyana mata komai wanda ita ɗin bata sani ba a rayuwarta ta, gami da tabbatar mata da ƙudurinsa na tsawon lokaci a kanta. A gidan su Larai kuwa da misalin ƙarfe 3 na dare ne Larai ta farka daga bacci a cikin tashin hankali da ruɗu da baƙi kuma mummunan mafarkin da ta yi wanda dama ta ɗauki tsawon kwanaki tana yi a yanzu. Zaune take a cikin ɗakinta akan gado, ƙirjinta sai bugawa yake yana dukan uku uku, kallo ɗaya idan kai mata ka san tana a cikin firgici da tashin hankali mara misaltuwa. Gashi duk ta bi ta rame ta fiƙe, ko abincin kirki ba ta ci sai masifar tsoro da tashin hankali da ya dabaibaye rayuwarta. Yau ma kamar kullum dai hakan ce ta faru, domin kuwa tun da Larai ta ɗora kanta akan fulo ta fara bacci, ta kuwa shiga yin mummunan mafarki da Hannatu mahaifiyar Zainab kamar haka. Wani irin hadari ne ya taso mai tsananin baƙi ƙirin gami da iska, wanda ƙwallo ɗaya ka san idan ka yi masama ka san idan ruwa ya fara sauka to tabbas ba ƙaramin ruwa ba ne za a yi. Walƙiya ake yi mai haske ga iska sai ci gaba da tasowa take yi, garin yana yi kamar yana juyawa. Yanayin wurin kaɗai da yake fili fal tamkar a sahara ya nuna ma cewa a wurin ba wata halitta ta mutum, dabba ko tsuntsu a wurin. Larai ce tsaye a wurin ta rasa wata mafaka ko da ta bishiyoyi ce. Jikinta sai kakkarwa yake, tsoro da tashin hankali duk sun bayyana a fuskarta. Kwatsam sai ga Hannatu ta bayyana a gabanta a cikin siffarta ta ban tsoro da take bayyanar mata a cikinta, a nannaɗe da farin likkafani har zuwa ilahirin fuskarta. Ga fuskar a cikin siffa ta ban tsoro, sannan Hannatu ɗin ta yi tsaye a gaban Larai sai kuka take, hawayen jini na zubowa, wanda kuma a lokaci ɗaya wurin ya koma wani irin kasurgumin daji tamkar ba shi ne yanzu a matsayin sahara ba. A haka kuwa Hannatu ta buɗe baki ta yi magana, Allah ya farkar da Larai daga baccin da take, sai take ta uban ihu tana birgima har ta tashi a zaune ba wata addu'a a bakinta ko ambaton Allah, wanda gashi dama ita kaɗai take kwana a ɗakin da take, don kuwa tuni Farida da suke kwana a tare ta raba garinta da nata da na Larai ɗin mahaifiyarta tun da ta fara wannan munanan mafarka. Farida ta ce ba za ta iya ba, domin kuwa Larai na damunta tana hana ta bacci da ihu tamkar dai ba ita ce mahaifiyarta ba, a maimakon ta kasance ma a tare da maman nata a wannan lokacin. A haka kuwa ta koma ɗakin sa Halira da bacci, ta ƙyale Larai a wannan ɗakin da kullum a cikin tashin hankali da ihu take wuni take kuma kwana. A gidan Malam Almustapha kuwa tuwon masarar da Hanne take yi mahaifiyar Shuraim ne take talgawa da wutan murhun ke ci balbalbal, taryen tuwon masarar sai da huwa yake. Bayan ta gama talgawar ne ta rufe tukunyar ta ƙara gyara wutar, sannan ta nufi tsakiyar gidan nasu a inda ake ajiye turmi, ta ɗauki daddawa da citta da tafarnuwa ta shiga yin dakan kayan yajin da za ta yi amfani da su idan ta gama tuwon za ta yi miyar kuɓewa busasshiya. Ta fara dakawa ne kuwa sai ga sallaman malam ya shigo shi da Shuraim a tare, fuskar su ba yabo ba fallasa. A yar ƙaramar barandar da ke ƙofar ɗakin na su malam ya zauna akan tabarmar da ke a shimfiɗe a wurin, shi kuma Shuraim ɗin ya zauna akan wata yar ƙaramar kujera. Kallon sa Hanne ta yi bayan ta amsa masa sallama ta ce, "Malam, har an shigo, sannu da zuwa." "Yauwa Hannatu, sannu da aiki na ce ba," ya faɗa da alamun cewa Hannatun ko za ta taho. "Yauwa," ita ma ta ce, sannan ta ajiye taɓaryar ta zo ta kusa da malam ɗin ta zauna tana cewa, "Gani malam." "Yauwa Hannatu, dama magana ce akan yarinyar nan Ummu Sulaim da yaron nan Shuraim yake neman aure, kuma kin san duk yadda muka yi akan cewa na ce da mahaifiyar yarinyar nan da su kawo ta domin mu bincika abin da ke damunta a jikinta da neman aurenta ke rasuwa a duk lokacin da zancen auren su yayi nisa, domin kuwa zai iya kasancewa ɗaya ne a cikin biyu, wala Allah an yi mata sammu ne ko kuwa tana ɗauke da namijin aljani wanda yake santa a jikinta da yake karkashe mutane masu neman ta da aure. To shine ɗazu suka taho ita da mahaifiyarta, duk da kasancewar ma ita mahaifiyar tata da suka zo a tare ta tabbatar min da cewa ita ɗin yayar mahaifiyarta ce da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ya yi ma mahaifiyarta rasuwa ita da Ummu Sulaim ɗin tun tana yar shekara 5 da haihuwa. Daga baya kuma Allah Ya karɓi mahaifinta, wanda ya kasance ita take riƙe ta tun a wannan lokacin har zuwa yanzu. Ta yi min bayanin komai, sannan kuma na bincika yarinyar. Wallahi Hannatu, sammu ne na tashin hankali a kanta. Aljani ne na aiki aka tura mata wanda shi ba ma son ta yake ba, kawai an turo shi ne don ya hana ta aure, ya dinga kashe duk wani wanda zai kaunace ta da aure. Amma alhamdulillah na bata magunguna na sha da turare da shafawa, hatta ruwan wanka idan za ta yi na bata garin maganin da za ta yi amfani da shi a ruwan wankan kafin ta yi. Na san insha Allahu idan ta fara amfani da shi ta kuma sha rubutun da na bata, insha Allahu rabbi komai zai bar jikinta. Idan ya so, idan ta samu lafiya daga bisani, in mun tabbatar komai yayi, sai a yi zancen nema wa Shirem ɗin aurenta. Insha Allahu rabbi ba abin da zai faru da shi sai alkhairi, ba kuma wanda ya isa ya ga bayan wani a duniya, mutum ko aljani, sai fa ce da izinin Allah. Don haka ba abin da zai faru da mu sai alkhairi. Sannan ina so ki ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana alkhairi ya kuma ba wannan marainiyar yarinyar lafiya. Numfashi Hannatu ta sauke, sannan ta dubi malam ɗin ta ce, wallahi malam, a farko hankali na ya mugun tashi da zancen wannan yarinyar da wannan yaron yake so, na kuma kyamaci wannan lamarin, kuma na tsani wannan yarinyar, amma a yanzu na bar komai a wurin ubangijin Ka'aba, domin wannan yarinyar da a matsayin ya take a wurina, san ba zan taɓa jin daɗi idan ya kasance ana ci gaba da gudunta ba, duk kuwa da kasancewar ya zama dole a guje ta saboda ba wanda yake son mutuwa sai dole idan ta same shi sai ya tafi. Amma tun da har zuwa yanzu an gano matsalar an kuma ɗora ta akan magani, to Allah ya bata lafiya. Sannan idan har ta samu waraka ba zan taɓa hana Shirem aurenta ba, domin ba wanda ya isa ya kashe ko ya raya sai Allah. Sannan dama wannan matsalar ce ta sa nake gudun haɗa komai da yarinyar, ba komai ba saboda ana shirinta da ɗabi'u kyawawa. Hana ta ƙarasa zancenta a cikin tausayi da girmamawa a wurin mijinta, wanda kuma sosai malam ɗin ya ji daɗi da yadda matar tashi ta ƙara fahimtar komai a rayuwa mai sauƙi ne a wurin Allah duk tsananin wahalarsa. Kallonta ya yi shi ma a cike da fara'a ya ce, gaskiya na ji daɗi da samun wannan zantukan a wurinki, Allah ya sa mu dace ya kuma bata lafiya da musulmi baki ɗaya. Sannan shi wanda ya yi mata wannan illar ko ba a faɗa ba sai Allah ya saka mata, don haka Allah ya mana jagora. Da amin malam. Shi da Shirem dai sai farin ciki yake suka amsa. Sannan Hannatu ta tashi ta ci gaba da dakanta, sannan su kuma malam da Shirem suka ci gaba da taɓa hirarsu. A gidan su Malam Hadi kuwa, a zaune magidancin yake a ɗan madaidaicin tsakar gidansa akan kujerarsa da ya saba zama a kowace safiya bayan gari ya waye ya gama azkar ɗinsa na safe, wanda tun da Allah ya halicce su a duniya shi da matarsa Amina Allah bai taɓa ba su haihuwa ba, wanda a wannan dalilin ne yasa a lokacin da yayar Amina ta rasu mai suna Halima, ita da yaranta biyu ta ba Ummu Sulaim kaɗai a duniya a wannan lokacin, wanda wannan dalilin ne yasa Amina ta roƙi mijin yayar tata da ya ba su Ummu Sulaim ɗin domin su riƙe. A cikin sa'a kuwa ya ba su yarinya ba tare da sun sha wahala ba, wanda wannan shine asalin riƙon da Amina take wa Ummu Sulaim ɗin. Sun riƙe Ummu Sulaim tamkar 'yar da suka haifa da cikin su a tsakani da Allah. Sannan gashi bugu da ƙari yarinyar ta kasance marainiya, sannan kuma gashi wannan lalurar da take fama da ita tun lokacin da ta fara zama budurwa, to ba dama wani namiji ya furta mata so bai zama sanadiyar rasuwar rayuwarsa ba. Magani kam an sha neman sa, amma Allah bai ƙare wahalar ba har zuwa yanzu, wanda gashi tun ana zuwa neman aurenta har an fahimci sakamakon duk wanda ya furta mata so shine mutuwa. Kowa ya ja da baya da ita, wasu kuma har tsoron ta ma suke. Magana iri daban-daban a wurin mutane gami da Ummu Sulaim ɗin. Gabaki ɗaya yarinyar ta zama abun ban tausayi da wannan jarrabawar rayuwar tata, amma a haka suke ci gaba da addu'a da neman magani a wurin malamai har zuwa lokacin da Allah zai warware mata, wanda da yawan masu bada magani idan Amina ta ɗauki Ummu suka tafi ake yawan ce musu tana tare da iskar aljani ne wanda yake wata ƙil ko yana son ta ne, wanda a haka rayuwar ta ci gaba da tafiyar musu. Daga cikin ɗaki Amina ta fito hannunta a riƙe da maganin da Malam Almustapha ya bayar na sakawa a cikin ruwan wanka. A bakin murhun gawayin da ke a tsakiyar gidan ta nufa da tukunya ke kai, abin da ke cikinta har yana tafasa. Bokiti Amina ta ɗauka ta juye ruwan zafin da ke kai ta sirka ta zuba garin maganin ta motsa, sannan ta ce, Ummu, Ummu. Amina ta faɗa da ɗan ƙarfi da alamun kiran nata ta fito da hanzari. Na am Umma, cewar Ummu Sulaim. Sannan Amina ta ce, zo ga ruwan wankan na haɗa miki da maganin da komai, ki tafi ki, Allah ya sa mu dace, ni kam ina ganin haske a wannan maganin wallahi, zo ki je ki kin ji dan ba a bori da sanyin jiki. Amina ta ƙara zancen tana ɗaukar bokitin ruwa ta kai wa Ummu Sulaim har ƙofar ban ɗakin, sannan ta ƙulle, sannan maganin ta nufi cikin ɗaki ta ajiye shi. Ba ko ɓata lokaci, a cike da girmamawa Sulaim ɗin ta ɗauki ruwan ta ja ta yi wankan maganin ta fito, wanda dama wannan shine karo na uku kuma na ƙarshe da za a yi wannan wankan maganin ya ƙare. Da fitowarta bayin kafin ta ƙaraso.
So a wurin su Amina sai ta dinka jin jiri na ɗaukar ta, wanda cikin hanzari ko ta yi saurin dafe kanta. Amina na kallon ta suna ƙoƙarin su yi magana, da ganin Ummu Sulaim ɗin ta dafe kai ba su yi aune ba sai gani suka yi ta zube a ƙasa. A cikin wani zafin nama gami da hanzarin da su kansu ba su san cewa suna da shi ba, suka ƙarasa a wurin Ummu Sulaim ɗin tamkar masu wasan tsere ita da Malam Hadi. Cike da fargaba Amina ta rungume Ummu Sulaim tamkar za ta fasa kuka, tana girgiza ta tana kiran sunanta. Tashin hankali kam duk ya bayyana akan fuskokinsu, wanda Allah ya ɗauki santa kamar me ya ɗora musu a ransu, da kasancewarsu masu ɗan ƙaramin ƙarfi ne bai hana su sun yi iya ƙoƙarin su wurin kula da ita ba daidai iyawarsu ta ɓangaren ilimin addini da na zamani gwargwadon iko. Ci gaba da kiran sunan Ummu Sulaim ɗin Amina ta yi ita da mai gidan nata. Gashi a zahiri ita Ummu Sulaim ɗin ba a cikin suma take ba, a farke, amma tsabar juyawar da kanta ke yi yana sarawa ne yasa wani jiri taso mata da wani fitinannen ciwon kai. A cikin wani tashin hankali Malam Hadi ya dubi Amina ya ce, "Kin ga Amina, ina ji duk a cikin aikin maganin nan ne, amma abin da nake so shine yanzu ki sauri ki tashi ki shirya mata na samo mai ɗan sahu ya kai mu a wurin Malam Almustapha, tunda ya ce komai aka gani to a gaggauta sanar da shi ko a kawo ta mu dawo a wurinsa ranar da aka kammala shan magani." Malam Hadi ya ƙarasa zancen yana fita daga cikin gidan ba tare da ya jira yin amsar Aminar ba. A cikin kuka Amina da ke rungume da Ummu ta dinka girgiza ta, amma abin ya ci tura, domin kuwa ga ta nan dai ita ba a suma ba kuma ba a farke ba. Kallo ɗaya idan ka yi mata ka san ba ta cikin hayyacinta. Haka dai Amina ta tashi da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko rigar ta Ummu, ta cire hijabin da ke jikinta, ta buɗe zip ɗin rigar ta saka mata, sannan ta mayar mata da hijabin, ita ma ta sako nata hijabin ta riƙe ta da nufin ta tashe ta a tsaye. Sai ga Malam Hadi ya shigo yana, "Amina, kin shirya?" Da ta amsa, sannan suka riƙa ta zuwa cikin adaidaita sahun da nufin zuwa wurin Malam Almustapha ɗin, domin lokaci ba zai ma basu damar kiran shi sanar da shi ba ko a waya shi da Shirem ɗin. A gidan Alhaji Labaran kuwa yau ranar Asabar ne da safe, wanda ranar ta kama ranar da su Sumayya da Zainab ke cika sati ɗaya da amarcewa a gidan mazajensu, wanda kuma ranar ita ce ranar da Dadi ya yanke shawarar cewa zai koma ya fayyace ma Zainab ainihin sabon matsayinsa a wurinta, dama duk wanda bai sani ba. A haka da safe gari da wayewa, Farida wato Momi amarya kamar yadda su Suhaima, Zainab da Sumayya ke kiranta, breakfast ta shirya musu lafiyayyen tea da bread ɗinsa da soyayyen kwai. Bayan sun gama karyawa ne Dadi ya shirya tsaf da nufin tafiyar shi Kaduna kamar yadda ya sanar da ita. Sallama suka yi akan ba zai wuce sati ɗaya ba, sannan kuma zai biya a wurin Zainab domin ganin ta tana lafiya. A haka dai suka rabu da matar tashi suka yi sallama, sannan ya kama hanya. Har kamar zai wuce kuma sai wani tunanin ya faɗo masa cewa ya biya ta wurin Malam Almustapha ya sanar da shi ƙudurinsa na cewa yau ne ranar da zai bayyana ma Zainab ɗin sabon matsayinsa a wurinta, domin ya ba shi shawara sannan kuma ya taya shi da addu'a domin Allah ya taimake shi da yi saurin shawo kan ita Zainab ɗin. Kalar motarsa ya juya zuwa a wurin Malam Almustapha ɗin. Da fitar su Amina kuwa basu zame a ko ina ba sai a wurin Malam Almustapha, wanda daga isar su Malam Hadi ya biya mai ɗan sahun, sannan Amina ta riƙe Ummu Sulaim suka shiga daga ɗan cikin barandar Malam Almustapha da yake sauke baƙi da tabarmi yake shimfiɗe a wurin. Bayan sun zauna ne sai Malam Hadi ya yi sallama da Malam Almustapha da ɗan ƙofar gida. Shiram da ke zaune yana karya kumallonsa da koko da ƙosai a kusa da mahaifansa ya ce, "Baba, kamar ana yin sallama a waje, kuma ni kamar na san mai wannan muryar." Shiram ya ƙara zancen, sannan Malam ya ce, "Haka ne, amsa sallamar sannan ka je ka duba ka ce ina zuwa." Da to Shiram ɗin ya amsa da dama ya ƙarasa karyawar ya wanke hannunsa sannan ya leƙa. Da zuwansa idan sai masa tozali da su Ummu Sulaim da ke a cikin wannan halin da take mai wuyar misali sosai. Hankalinsa ya wani mugun tashi tsuntsaye. A firgice Shiram ɗin ya dinka tambayar su dalilin faruwar haka ɗin, domin ba ƙaramin so da tausayi Shiram yake yi wa Ummu Sulaim ba. Tsaf Amina da take a cikin ruɗu ta shiga labarta mishi duk abin da ya faru tana ɗan kuka. Da sauri Shiram ɗin ya miƙe a tsaye da nufin sanar da malam ɗin, amma sai suka ci karo da shi zai taho. A tare suka ƙara dawowa wurin. Bayan sun gama gaisawa ne Amina da Malam Hadi suka sanar da malam duk abin da ya faru, wanda wannan shine dalilin zuwan su da gaggawa. Kallon Ummu Sulaim ɗin Malam Almustapha ɗin yayi, sannan ya tabbatar musu da su kwantar da hankalinsu, insha Allahu rabbi ba wata damuwa. Wannan ɗin duk yana daga cikin Alamomin nasarar da aka jima ana gani da fara yin amfani da maganin. Ruwa Malam Almustapha ya tura Shirim ɗin a cikin gida ya kawo masa a kofi. Addu'a ya yi tofi a cikin su, sannan ya miƙa ma Amina ya ce a bawa Ummu Sulaim ɗin ta shashi, sannan ta shafa mata a jikinta. Da sauri kuwa ta karɓa ta tashi Ummu Sulaim ɗin ta fara bata ruwan addu'ar, sai da ƙyar ta samu ta sha, tana ƙoƙarin shafa mata a jikin, wanda wannan yayi daidai da ƙarasowa Alhaji Labaram da motar shi da yayi fakin a gefe, sannan ya tattako ya ƙaraso a wurin. Da sallama ɗauke a bakinsa ya ƙaraso a barandar a cikin shigar shi ta alfarma ta attajiran masu kuɗi, a cikin ƙayatacciyar shaddarsa sai zuba uban ƙamshi take. Bayan Malam Almustapha ya amsa masa ne sun gaisa da Malam Hadi da Shirin har da Amina ma. Alhaji Labaram ɗin yana yi mata sannu da ya mai jiki, ta amsa, sannan malam ɗin ya ce, Alhaji Labaram, sannu da zuwa, kai ne a tafe a wannan lokacin, sannu, Allah dai ya sa lafiya. Malam Almustapha ya ƙarasa zancen yana kallon Alhaji Labaram ɗin da kuma nufin su tashi su shiga daga cikin ɗakin nasa wanda yake saukar baƙinsa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Zainab.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade